يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Juma'a 22 ga watan Safar, hijira 1437, wanda ya zo daidai da 4 ga watan 12, miladiya 2015. Cikin karatunmu na wannan littafi mai albarka, Hukbatun min Tarikh, na Sheikh Usman ibn Muhammad al-Khamis, hafizahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 35 ko? 35 ko? Za mu tashi akan alfaslun rabi, fasali na huɗu, khilafatu amirul mu'minin Ali bin Abi Talib radiyallahu an, khalifancin sarkin muminai Aliyu dan Abi Talib, Allah ya kara masa yarda, daga shekara ta 35, min sanati 35 ila sanati 40, shekara ta 35 zuwa shekara ta 40 bayan hijira. Al-mabahasul awwal, mabahasi na farko, Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu fi suturin. Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda, a cikin wasu 'yan siturori, wasu 'yan layuka, ma'ana zai bada takaitaccen tarihinsa kamar yadda ya akan Abubakar da Umar da Usman. Ismuhu wa nasabuhu, sunan shi da nasabar shi da danganan shi. Huwa Ali ibn Abi Talib, shine Ali dan Abi Talib, ibn Abdul Muttalib dan Abdul Muttalib, ibn Hashim dan Hashim, ibn Abd Manaf dan Abd Manaf, ibn ammin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan faffan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin Abu Talib da mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallama ‘yan uwan juna ne. Da haka Ali bin Abi Talib ɗan faffan Annabi ne, ƙani ne a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ‘yan maza suke da Hausa. Wa zauji sayyidati nisa'il alamina, mijin shugaban matan talikai, Fatima bintin Nabi sallallahu alaihi wasallama, Fatima ‘yar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa abu sibtaini, ‘ya'yan jikoki guda biyu, Alhassani wal Husaini alaihi salam, Hassan da Husaini radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara musu yarda. Wana a taƙaice ya ba mu nasaba ta Ali bin Abi Talib. Za mu ga nasaba shi tana haɗuwa da ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sunan shi Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf. Aliyu ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf, azuwa abin da ya gaba. Za mu ga matar Ali bin Abi Talib ya ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ummuhu, mahaifiyar Ali bin Abi Talib ita ce Fatimatu bintu Asad bin Hashim bin Abd Manaf. Fatima ‘yar Asad, Asad ɗin kuma ɗan Hashim, Hashim ɗin kuma ɗan Abd Manaf. Za mu ga ita ma tana da dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan mun kalla, sunanta Fatima, sunan babanta Asad, sunan kakanta Hashim. Wannan Hashim ɗin za mu ga shi ya haifi Abdulmuttalib, Abdulmuttalib shi ya haifi Abu Talib. Da haka za mu ga Hashim ya haifi Abdulmuttalib, ya haifi Asad, Asad mahaifin Fatima bintu Asad. Ina fata an gane. Za mu ga Abu Talib ibn Abdulmuttalib ibn Hashim, ita kuma Fatima bintu Asad bin Hashim bin Abdulmanaf. Da haka suna da alaƙa. Wa huwa awwalu hashimiyyin, Sayyidina Aliyu shine farkon Hashimi wanda za a kira ɗan ƙabilar Bani Hashim. Yuladu min Hashimiyya, wanda ita ma wadda ta haife shi ‘yar Bani Hashim ce. Ma'ana shi Hashimiyun ne min Hashimiyya. Domin in kun duba kamar yadda muka gani, Fatimatu bintu Asad Ibnu Hashim a cikin danganan mahaifiyarsa. A danganan baban shi Aliyu bin Abi Talib bin Abdul Muttalib bin Hashim. Da haka shi ta kowane ɓangare Bani Hashim ne shi. Kunyatuhu, alkunyarsa. Ana mai alkunya da Abul Hassani. Ita wannan Fatima mahaifiyar Ali bin Abi Talib ta musulunta. Ta musulunta da jimawa, ta yi hijira zuwa ga Madina, a Madina ta yi wafati, a Madina ta rasu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya halarci jana'izarta. Kunyatuhu, alkunyarsa. Ana mai alkunya da Abul Hassani, baban Hassan. Hassan ɗin shine babban ɗansa. Yana da 'ya'ya 20 da wani abu. To Alhassan ɗin shine babba. Wa kannahu Nabi sallallahu alaihi wasallama bi Abi Turabin. Manzo Allah kuma mai alkunya da Abu Turab. Turab shine turbaya, ƙasa. Abin da ya faru kamar yadda hadisin yake cikin Sahihul Bukhari, manzo Allah ya zo gidan Nana Fatima, sai yake tambayar ta, aina ibnu ammiki, ina dan faffaki Ali bin Abi Talib kenan. Sai ta ce wani abu ya shiga tsakanina da shi, ya yi fushi ya fita, ban san inda yake ba. Sai manzo Allah ya ce a dubo shi. Mai duba ya ce na je na same shi a masallaci yana bacci, ya kwanta bacci ya ɗauke shi, har ma wani ɓangare na jikinsa ya taɓa ƙasa, ya taɓa turɓaya, tunda masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wancan lokacin babu shimfiɗa, babu siminti, babu kafet, babu waɗannan abubuwa ɗin. Da haka yana kwance, wani ɓangaren jikin shi ya shimfiɗa mayafinsa, amma wani ɓangaren jikin shi ya taɓa ƙasa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya same shi yana cewa qum ya abat turab, qum ya abat turab. To daga nan sai ya samu wannan alkunya ta Abu Turabin. Har ma ake kiran magoyin bayansa, duk wanda yake goyon bayansa akan ce masa Turabi. Turabi ma'ana wanda aka nasabta shi zuwa ga Aliyu Ibnu Abi Talib. Kuma ya zama ya fi son wannan alkunya fiye da duk alkunyoyin da ake masa, ma'ana fiye da ka ce masa Abul Hasan, ya fi so ka ce mai Abu Turabin, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya sanya masa wannan alkunya ɗin. Kamar Abu Huraira ne, ya fi so ka ce masa Abu Hirrin kan ka ce mai Abu Huraira, domin manzon Allah ya kira shi da Abu Hirrin. Hirrin namiji kenan, mace ko a muzuru. Huraira kuma mace kenan, kyanwa. To ya fi so ka nasabta zuwa ga namijin fiye da macen, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kirawo shi da Abu Hirrin. To haka nan Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda, ya fi so ka ce masa Abu Turab maimakon ka ce mai Abul Hasan. Ana mai alkunya da Abu Qusam. Anan malam bai ka ba Qusam, qafun da sadun da mimun. Suka ce alqasmu a larabci shine al-mu'jilat wal muhlikat, abubuwa masu wahala wanda mutum ma in ya shiga ciki in ba gwarzo ba ne zai iya halaka. To sai jana Ali bin Abi Talib mutum ne da yake jarumi, yana iya bugawa da kowa, da haka ake ce mai Abu Qusam. To wannan a nan abin da malaika na alkunyarsa kenan. Aslama sagiran, ya musulunta yana ƙarami. Anan malam bai mana magana haihuwarsa ba. Ruwayoyi sun saɓani yaushe aka haife shi da shekarar da aka haife shi. Alhassan al-Basri, ɗaya daga cikin manyan-manyan tabi'ai, yana cewa an haifi Sayyidina Aliyu gabanin aiko manzon Allah da shekara 15 ko 16. Sai ya zama lokacin da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, Sayyidina Aliyu yana ɗan shekara 15 ko 16. Amma wannan magana tana da rauni, tana cikin Al-Mu'jamul Kabir da sanadi mursal, magana ce mai rauni. Ibnu Ishaq, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman sira, yana cewa an haifi Sayyidina Aliyu gabanin aiko manzon Allah da shekara 10. Ibnu Hajar ya karkata zuwa ga wannan magana a cikin littafinsa Al-Isaba, cewa an haifi Aliyu bin Abi Talib a kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shekara 10. Muhammad al-Baqir, Muhammad ibn Ali al-Baqir, ɗaya daga cikin Ahlul Baiti, shi yana cewa an haifi Sayyidina Aliyu, a wani ƙaunin ya ce an haife shi kafin aiko manzon Allah da shekara 10.
A wani ƙauni ya ce an haife shi kafin aiko manzan Allah da shekara 5. Sai zama lokacin da aka aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Sayyidina Ali yana da shekara 5. Wanda Al-Mas'udi, ɗaya daga cikin malaman tarihi amma Shi'a ne, ya zo yana ganin wannan a ce ma an haifi Sayyidina Ali gabanin aiko manzan Allah da shekara 5 kamar an tauye ne, kamar an rage martabar Sayyidina Ali bin Abi Talib ne. Saboda a tunanin shi za a ce to ai musuluntar da ya yi a lokacin ba za a lissafa ta ba, domin kamar yaro ne ta so ya ga ana yin abu a gidansu kurin ya kwaikwaya. To amma ba haka lamarin yake ba. A lokacin ai abin da yake gama gari shine bautar gumaka, shine sabawa Allah din, shine shirka. Da haka ko da yaro ne dan shekara 5 ya zama ya tashi da tauhidi da sallah, to abin a yaba masa ne. In ma an ɗauki akan shekara an haife shi gabanin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shekara 5. To wasu rinjaye wannan magana cewa an haife shi gabanin aiko manzon Allah da shekara 5. Amma in mun ga mun kalli mai littafin da muke karantarwa, shi kamar ya rinjaye cewa an haife shi gabanin aiko manzon Allah da shekara 8, tunda ya ce aslama sagiran, ya musulunta yana ƙarami, wa huwa ibn 8 sinin alal mashhur, yana ɗan shekara 8 a bisa magana mashhuriya. Kuma kamar yana tunda an ce an haife shi gabanin aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da shekara 5. To kun ga lokacin da aka aiko manzo Allah zai zama yana ɗan shekara 5 kenan. To amma nan ya ce an haife shi ya musulunta yana ɗan shekara 8. Kun ga kenan gabanin aiko manzo Allah da shekara 8 aka haife shi. Almuhim dai an yi saɓani yaushe aka haifi Ali bin Abi Talibin, Allah ya ƙara masa yarda. Haka na an yi saɓani yaushe musulunta. Ba saɓani kan cewa yana cikin as-sabiquna al-awwaluna, wannan ba saɓani. Amma saɓani yaushe musulunta. Akwai riwaya da ta zo daga a cikin al-Musannaf na Abdurrazzaq as-San'ani daga Abdullahi dan Abbas yana cewa Aliyun awwalu man aslama, Aliyu shine farkon wanda ya musulunta. Yana nufin a cikin maza, domin an samu tarwa yana cewa awwalu man aslama minan nasi ba'da Khadija Aliyu, farkon wanda ya musulunta cikin mutane bayan Khadija shine Ali bin Abi Talib. To amma kuma akwai ruwayoyi ingantattu da suke nuna Sayyidina Abubakar kuma shine ya fara musulunta. Da haka can ga ruwayoyi sun nuna Sayyidina Ali ya fara, a nan wasu ruwayoyin sun nuna Sayyidina Abubakar ya fara. Sai malamai suke cewa dan su jam'i, domin kullum suna cewa aljam'u aula min at-tarjihi. Duk lokacin da aka samu gangano guda biyu duk ingantattu, in har zaka iya haɗa su gaba ɗaya yafi akan ka rinjayar da ɗaya akan ɗaya. Domin in ka rinjayar da magana ɗaya akan ɗaya, to ɗaya da ka batta kenan, kuma ita ma ingantacciya ce. Da haka anan sai suka yi jam'i, suka ce a cikin mazaje ‘ya'ya waɗanda ba bayi ba manyan mutane sai jana Abubakar ne farko, a cikin yara ƙanana sai jana Ali bin Abi Talib, a cikin mata Khadija bintu Khuwailid, a cikin bayi Zaidu bin Harisa. Kun ga an yi jam'i kenan, wanda kowanne cikin waɗannan da za a ɗauko kila itlaqi a ce shi ya bada musulunta, in aka yi itlaqi zai zama akwai ruwa da ta nuna haka. To amma saboda a haɗe kan ruwayoyin sai aka yi wannan jam'i ɗin. Da haka sai zama Sayyidina Ali bin Abi Talib shine farkon wanda ya fara musulunta cikin yara ƙanana, kamar yadda ma'ana ruwayoyi suka nuna, domin ya musulunta tun bai kai balaga ba. Sai malam ya ce azwaju aliyin, matan Sayyidina Ali, matan da ya aura a rayuwarsa. Akwai Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Fatima ‘yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Umamatu bintu Abil As, Umama ‘yar Abul As. Shi wannan Abul As ɗaya ne daga cikin mutanen ƙabilar Bani Umayya, kuma ya auri ‘yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Zainab. Zainab ɗin ita ta haifi Umama. Kun gana na Fatima, Umama, ana na Fatima ƙanwar babar Umama ce, domin Zainab ‘yar manzan Allah, Fatima ‘yar manzan Allah. Shi Abul As ya auri Zainab, shi kuma Zainab Ali ya auruwa Fatima. Bayan ta rasu, ita Zainab ta haifi ya Umama, shi kuma Ali ya zo ya aure ta. Dama a musulunci baya halatta ya haɗa su a lokaci guda.
Ka auri mace, ka auri kanwar babata ko yar babata ka haɗa, wannan baya halatta a lokaci guda. Amma in ka saki ɗaya ya halatta ka auri ɗaya, ko in ɗaya ta mutu ya halatta ka auri ɗaya. Ma'ana kana auren mace sai Allah ya mata rasuwa, sai a ɗauko ƙanwar babata a baka, ya ce taf. To ko kuma kana auren mace Allah ya mata rasuwa, a ɗauko ‘yar yatta a baka, wanda inda da ranta ba za ka haɗa su ba. Umama bintu Abil As wa ummuha, mahaifiyarsa ita ce Zainab, mahaifiyarta ita ce Zainab bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tazawwajaha ba'da wafati khalatiha Fatima, ya aure ta bayan kawunta ko gwaggwanta za mu ce ko Fatima ta yi wafati, Ali bin Abi Talib ya aure ta. Kun ga a nan ma akwai matsala ga Shi'a da suke zagin Bani Umayya. Shi Bani Umayya ɗin nan sai da Ali ya aure ya daga cikin Bani Umayya. To nan ma ya za a yi kenan, tunda suna zagin suna cewa ba mutanen kirki ba ne kaza da kaza. To ga ta wannan Umama yar Abul As ce, Abul As kuma ɗaya ne daga cikin kabilar Bani Umayya, wanda sirke ne na manzo Allah, kuma ga Sayyidina Ali ya aure yarsa. Kuma ita Umama in an tashi dangane za a dangana ta ga Bani Umayya ne ta ɓangaren uba, sai ta ɓangaren uwa sai a dangana ta da Bani Hashim. Ta uku Khawla bintu Ja'far bin Qais. Ta huɗu Laila bintu Mas'udin. Ta biyar Ummul Banin bintu Hizam. Ta shida Asma'u bintu Umaisin, wadda wannan ma mun sha ambatawa cewa farko matar Ja'far ce. Ja'far wa ne ga Ali bin Abi Talib. Da yayi wafati yayi shahada, sai Sayyidina Abubakar ya aure ta. Da Sayyidina Abubakar ya bar duniya ya wafati, sai Sayyidina Ali ya aure ta, ita Asma'u bintu Umaisin. Sai ta bakwai As-Sahba'u bintu Rabi'a. Ita Asma bintu Umais riwaya ta zo ita ta yi wa Nana Fatima wanka kafin ma'ana Sayyidina Aliyu ya aure ta kenan. Ta bakwai As-Sahba'u bintu Rabi'a. Ta takwas Ummu Sa'id bintu Urwa. Waɗannan su ne matan da Sayyidina Aliyu ya aura a rayuwarsa. Kullum muna maimaita mun zo irin wannan cewa ba lokaci guda ba, kada mutum ya ɗauka lokaci guda. An samu wani a wasu shekaru da ya fito yake cewa ya halatta mutum ya auri mata da yawa. Yana gaba hujja da irin wannan, ya ce ku ɗau Bidaya wan Nihaya, za ka ji an ce Sayyidina Umar ya auri wance da wance, sai lissafin matan da aka ce ya aura. Miskini bai san ba lokaci guda aure su ba. Wala Allah wata an rabu da ita, wata kuma ta yi wafati aka auri wata. Da haka nan kurin ana jirowa ne don ka san dai ga waɗanda ya aura. Auladuhu, ‘ya'yansa, azzukur maza, Alhassanu, Alhusainu, Muhammadul Akbar, Ubaidullah, Abu Bakarin. Kun ga sayyidina Abubakar ya fito a nan ko? Al-Abbasul Akbar, Usmanu, ga Sayyidina Usman ba. Ja'farul Akbar, Abdullah, Yahya, Aun, Umarul Akbar, ga Umar ma. Muhammadul Awsat, Muhammadul Asgar. Waɗannan duk 'ya'yan Sayyidina Aliyu ne. Yawanci ka ce al-Akbar, al-Awsat, to ba ɗaya ba ne. Ma'ana za ka iya samu yana da Umarul Akbar da kuma Umarul Awsat, ko wanda yake wannan. Da haka yawanci sukan irin wannan, ga a gida ɗaya sunan mutum biyu duk sunan su iri ɗaya. Al'inas a mata Zainabul Kubra, akwai Ummu Kulsum al-Kubra. Wannan Ummu Kulsum ita ce Sayyidina Umar ya aura daga baya. Akwai Ruqayya, akwai Ummul Hasan, akwai Ramlatul Kubra, akwai Ummu Hani, sunan yayansa kenan. Akwai Maimuna, akwai Zainabu Sughra, akwai Ramlatul Sughra, akwai Ummu Kulsum Sughra, akwai Fatima, akwai Umama, akwai Khadija, akwai Ummul Kiram, akwai Ummu Salama, akwai Ummu Ja'far, akwai Jumana, akwai Nafisa. Waɗannan duk 'ya'yan Sayyidina Aliyu ne. Kun ga masu cewa suna son Ahlul Baiti da ya kamata a ce duk sun fito da waɗannan an san su. Amma za ka zauna da shi a shekara 20 ba za ka je ambaci waɗannan 'ya'yan na Sayyidina Aliyu ba. Kullum dai maganar sa Al-Hasan, Al-Husain, Husain ma suka bi ambato. Kusan ba Husain kamar bauta mai suke. To mutum ne zai faɗa musiba ka ji ya ce ya Husain. Kullum ba su da aiki sai Husaini, Husaini, Husaini. Kuma da zai dawo wallahi sai ya yaƙe su, domin ba abin da suke illa cutar da shi. Kun ga da san Ahlul Baiti ne na gaskiya, to da sai mu ji duk waɗannan 'ya'yan Sayyidina Aliyu sun fito da su, sun bayyana su gurin mutane.
Daga in kana so ka san ahlu baiti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai ka zauna da ahlus sunna. Ba wani dan shi'a da zai gwada ma iyalan gidan manzon Allah. Ƙarya suke yi, ƙarya suke yi, ƙarya suke yi. Ba za su gwada muku iyalan gidan manzon Allah ba. Waɗannan yanzu sunayen da muka karanto, na tabbata da yawa hatta wanda suke da awon shi'a din ba san sai jana Ali yana da waɗannan 'ya'yan ba. Kurin abin da ake gaya musu Alhassan, Alhussein, Alhassan, Alhussein. To kaga in kana son mutum, ka so shi gaba ɗaya, kada ka ɗauki wani ba'ari na shi ka ce shi kake so kurin. Ka so shi da duk abin da ya shafe shi. Da haka da gaskiya ne sai ya zama na sun fito da waɗannan, sun yaɗa su, mun ji sunayen a cikinsu fiye da kowane suna. To amma ba za ka ji haka ba, saboda idan suka fito da sunayen ahlul baiti, to za su samu matsala ne kan mabiyansu. Yanzu ga sayyidina Ali, cikin shi akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Usman. Su kuma kullun zagin suke, suna kafirta, suna cewa azzalumai ne, sun yi kaza, sun yi kaza. To ya za a sayyidina Ali kuma ya ɗau suna azzalumai ya sa 'ya'yansu? Ai yanzu nan da cikin mu ba wanda zai haifi ya sanya mai Hamana ko ya sanya mai Fir'auna ko Karuna. Da haka shi suna kana sa sunan da gamsu mai kyau ne, kuma kana ma san mai suna ɗin, saboda ƙauna ce take kawo a sa sunan mutum. Akwai waɗanda ma za mu ga a zamanin nan an sa sunayen saboda ana son su. Lokacin da aka yi yaƙin Saddam da me an sa Saddam. Bahaushe ma bai san me ma'anar Saddam ba. Kurin da tun da Saddam ya yaƙi Amerika, to shi ma ɗan shi Saddam. Da Usama ya zo, bin Laden, da aka haifi yara aka dinga sa musu Usama, Usama, Usama. To haka haka yanzu bayan wafatin Sheikh Ja'far, da aka haifi yaya da yawa suna nan Ja'far, an same su suna nan da yawa. To kaga sanya suna yana gwada ƙauna da ake wa mutum kenan. To da haka idan suka faɗi waɗannan, zai zama mutane za su gane cewa lallai iyalan gidan manzan Allah da sabon manzan Allah abu ɗaya ne. Fada'iluhu, falalarsa. Yumkinu taqsimu fada'ili Ali radiyallahu anhu ila salasati aqsam. Mala ya ce zai yi muraba falalar sayyidina Aliyu zuwa gida uku. Sayyidina Ali bin Abi Talib an yi rubuce-rubuce akan shi. Wannan littafi da yake guri na, Khilafatu Ali bin Abi Talib, dirasa naqdiyya lirriwayat min khilal kutubi sunnati wat tarikh, na wani malami Abdulhamid ibn Ali Nasir al-Faqihi. Juz'i biyu ne, wannan juz'i na farko ne akan sayyidina Ali yayi khilafati Ali bin Abi Talib. Yayi dirasa ta ruwayoyin da suka zo kan khilafa din, dirasa naqdiyya, yana bi yana bayanin su wajen inganci da sauransu ta hanyar duba littafan sunna. Akwai littafin Asmal Matalib fi sirati Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib na Dr. Aliyu ibn Muhammad al-Muhammad Sallabi. Wannan ana samun shi a kasuwa. In ka je kasuwar Kurmi ka ce tarihin Ali bin Abi Talib na Muhammad Sallabi, za ka same shi. Mujalladi ɗaya ne babba da ya rubuta, sunan shi Ali Asmal Matalib fi sirati Ali bin Abi Talib, a fi sirati Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. Wanda shi akwai rubuce-rubuce da yawa da aka yi dangane da shi. Malai ce za mu iya raba falala Ali bin Abi Talib gida uku. Fada'ilun khassatun bihi, falaloli wanda suka keɓanta da shi, ma'ana akan shi kaɗai suka zo. Fada'ilun lahu ma ahlil baiti, falalar da ta zo tashi tare da ahlul baiti. Fada'ilun lahu ma ammatis sahaba, falalar da ta zo da shi, falalar shi tare da sauran sahabbai. Awwalan al-fada'ilul khassatu bihi, mu ce mu ɗau na farko, falalar da yake banta, take banta da shi. Ana abin da yake nufi ke banta da shi, ba yana nufin shi kaɗai yake da wannan falalar ba. Yana nufin a hadisin da ya zo a kan shi kaɗai aka yi magana, amma irin wannan falalar za ka iya samun wani yana da ita. Da haka gane khususiya a nan ba yana nufin shi kaɗai a sabe ba mai irin wannan falalar ba sai shi, saboda za mu ga hadisan da zai kawo akwai wanda suke da irin wannan falalar. Akwai ma'ana falalar da kuma shi kaɗai yake da ita, to wannan ita ce khususiya da ake magana, wadda ita ce asalin khususiya. Amma a nan zai iya zama a yana nufin hadisan da suka bayanin falalar shi kaɗai. Famina, daga ciki, ana Abi Huraira, an karɓo daga Abi Huraira, qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yawma Khaybar. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa ranar Khaybar, ya ce la'utiyanna rayata rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Manzo Allah ya ce gobe zan ba da tuta, la'utiyanna raya, wallahi gobe zan ba da tuta, rajulan, zan ba wani mutum, yuhibbu Allah wa rasulahu, yana son Allah da manzansa, Wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, Allah da manzansa suna son shi. Wannan shine hadisi na farko da malai ya ka a wannan babi. Falala shine yuhibbu Allah wa rasuluhu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Ɗaya tafi ɗaya. Yuhibbuhu Allah wa rasuluhu tafi yuhibbu Allah wa rasuluhu. Ma'ana Allah da manzansa suna son shi, ya bi ma a ce shi yana son Allah da manzan shi. A ce Allah yana son ka, manzan Allah yana son ka, ya bi a ce kai kana son Allah da manzan Allah. Domin ba duka mai son Allah ba ne ya bi hanyar da ta dace wajen son Allah din. Ko wanda zai ce yana son Allah amma ƙarya yake. Ko wanda zai ce yana son Allah amma bai kama tabarkin son Allah ba. Shi yasa Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Al-Hasan Al-Basri yake cewa wannan aya wasu mutane ne suka yi da'awar son Allah, sai Allah ya jarrabe su da wannan aya. Ma'ana aya ta sauka cewa in har kuna son Allah daga sai to ku bi manzon Allah. Kenan in bi su ma manzon Allah ba to ba sa son Allah. Kun ga da'awarsu ba za ta sa zan ba son Allah ba sai sun yi abin da Allah yake so. Dan haka a nan sai zama shi Ali bin Abi Talib manzon Allah ya sabata shi da abu guda biyu. Yana son Allah da manzansa, wannan shaida ce da cewa shi mutumin kirki ne, mumini ne. Manzon Allah ce kana son Allah da manzansa, wannan shaida ya maka mai kyau. Sannan kuma cewa Allah da manzansa na son shi, wannan kuma ƙololuwa kenan, ya kai matuƙa wajen zama cikin waliyan Allah. To kun ga wannan falala ce da ta zo ga Sayyidina Aliyu shi kaɗai a wannan hadisi. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ai yayi irin wannan shaida ga wasu sahabbai. Misali mutumin da hadisin da ya inganta a Bukhari, wannan ma yana cikin Bukhari. Wani mutum yana yawan shan giya, a kashi wajen manzo Allah ya mai bulala, kashi na ɗaya, na biyu, na uku. Sai wani ya ce la'natullahi alaik, Allah ya la'ance ka. Sai manzo Allah ce la tal'anhu fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Kada ka la'ance shi, yana son Allah da manzansa. Kun ga wannan shaida ce manzo Allah ya mai ta cewa mai son Allah ne da manzan Allah. Shige irin wannan haka manzo Allah ya gaya Mu'az, ce ya Mu'az inni uhibbuka, ya kai Mu'az ni ina son ka, ni manzo Allah ina son ka. Da haka in kai sallah kada ka bari baka ce ba Allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Kun ga manzo Allah ya ce ni ina son ka. Amma wannan falala ce, sai dai wannan falalar zai iya zama wani yana da irinta. To irin waɗannan hadisai wani sa'in shi suke kama hujja da su kan khalifancin Sayyidina Ali bin Abi Talib. To amma za mu ga ba zai zama dalili ba, domin da dalili ne to da duk wanda Allah da manzon suka gaya wa haka to shikenan sai zama shi ma khalifa. Ga hadisin mutumin da yake in yi sallah, wata riwaya in zai buɗe sallah yana limanci, in zai yi karatu yana in yi karanta Fatiha sai ya karanta qul huwallahu, sannan sai ya karanta surar da yake so. Duk raka'a haka yake. Wata riwaya kuma a'a, in ya zo rufe karatun da yake rufiya da qul huwallahu, ma'ana in yi karatu abin da zai sai karanta qul huwallahu. Mutanen suka kai ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya kira ce me yasa kake haka? Yace ina yi ne ya Rasulullahi dan ina son ta. Sai riwaya ta zo cewa to kai ma ka shaida Allah yana son ka saboda son da kake mata. To irin waɗannan da duk sai mu ce khalifofi ne kenan. Da haka wannan ba zama dalili. Wa minha, daga cikin irin waɗannan hadisai, kun ga wannan hadisi yana cikin Bukhari, kitabu al-Fada'il, babu manaqib Ali, hadisi na 3702, da kuma littafin Muslim, kitabu Fada'il Sahaba, babun min fada'il Ali, hadisi na 2405. Wannan a cikin Bukhari da Muslim aka samu wannan ruwayoyin. Wa minha, daga cikin waɗannan hadisai, an Aliyin, daga Ali bin Abi Talib, qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama li, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce min la yuhibbuka illa mu'minun, ba mai son ka sai mumini, wala yubghiduka illa munafiqun, ba mai kin ka sai munafiki. Wannan hadisi ma na nuna falala da daraja ta Sayyidina Ali. Wannan hadisi mai yana cikin littafin Muslim, Kitabul Iman, bab ad-dalilu ala anna hubbal ansari wa aliyun min al-imani, babin da ke nuna san mutanen Madina da Ali bin Abi Talib yana cikin imani. Su ma mutanen Madina manzo Allah ya ce la yuhibbuhum illa mu'minun wa la yubghiduhum illa munafiq, ba mai san mutanen Madina sai mumini, ba mai kin sai munafiki. Ina maimaita mana in ce Muslim, Bukhari, dan mu gane cewa ƙarya da ake cewa Ahlus sunna ba sa san Ahlul Baiti.
Ga wannan a cikin littafin sunna ne, ba Shi'a ba. Mu muna da komai a gidanmu, babu abin da bamu da shi. In ka zo falala Abubakar akwai, falala Umar akwai, falala Usman akwai, falala Aliyu akwai, falalan Nana Fatima akwai, falalan Al-Hassan, Al-Husayn, Abdullahi bin Abbas, Abu Huraira, Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Zubair, Talha, Az-Zubair, duk waɗannan sahabbai akwai falalarsu a gurin ahlus sunna wal jama'a. A lokacin da in ka je gidan wasu babu falalar wasu manya-manyan sahabban Annabi sai cin mutunci da zagi. To wannan hadisi akwai iskali. Sai su ce to tunda manzo Allah ce ba mai san Sayyidina Ali sai mumini, ba mai kin shi sai munafiki, to akan haka kenan sahabban da suke faɗa da shi munafikai ne. Za su ce maka haka. In an ƙara ga masu ce munafikai ne, kafirai ne. Domin ai munafincin a nan sai ana nufin kafirci, tunda an kashi a mahallin muqabil, yana kishiyantar mu'min, mu'min munafik, to sai ana munafik din ana nufin kafiri. To a nan sai malamai suka ce a'a, na farko dai shi wannan mai manzo Allah yake nufi da ba mai kinka sai munafiki, wani munafincin ake nufi? Muna da munafinci kala biyu, akwai annifaqul amali, akwai annifaqul i'tiqadi. Annifaqul amali, munafinci na aiki, wannan baya fitar da mutum daga addini. Kamar yadda manzo Allah ya ce ayatul munafiqi thalatha, idza haddasa kadhaba, wa idza wa'ada akhlaba, wa idza tu'mina khana. Waɗannan alamomi guda uku ko huɗu a wata riwaya ba suna nufin duk wanda yake da su ba ya zama kafiri. Kun ga nan munafinci ne ƙarami. Misali, akwai annifaqul i'tiqadi, wanda a zuciya mutum baya son Allah da manzansa, ba musulmi ba ne, amma a zahiri kamar irin munafincin sa Abdullahi bin Ubay bin Salul. Kun ga waɗannan munafikai ne amma kafirai ne. Su ne wanda Allah ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billah wa bil yawmil akhir, Allah ya ce wa ma hum bimu'minin. Sai suka ce to wani munafinci ake nufi a nan? Suka ce nan ana nufin annifaqul amali. Wasu malamai suka ce a'a, to ai ba ma nan za mu kalla ba, wani ƙi ake nufi nan? Wala yubghiduka, ba wanda zai ƙi ka ya kai Ali sai munafiki. Wani irin ƙi? Suka ce ana nufin ƙi da babu wani dalili, ƙin da ya zamana an yi shi ne saboda mujarradin shi sai jana Aliyu, an ƙi shi ne dan yana Aliyu, yana sahabin manzon Allah, yana musulmi, yana mumini, shi yasa aka ƙi. To duk wanda ya ƙi wannan suka ce munafiki ne. Amma in ƙi ne da ya gina akan wani dalili, kan wani tawili, ko kan wani abin da ya shiga tsakani, to mutum ba zai zama kafiri ba ko munafikin. Domin idan da haka ne, to ya za mu da Nana Fatima? Ɗazu mun karanta hadisin, ta ce wani abu ya shiga cikin mu tsakanina da shi, ya yi fushi har ya fita. Kaga wannan fishin da ya yi, ai ta fusata shi kenan. To da in akan zahirin wannan hadisi ya ce ta zama munafuka, tunda har ta fusata shi, ta yi mai abin da baya so. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama akan fusata shi amma ba fita daga musulunci ba. Lokacin da riwaya ta zo sai jana Ali zai auri yar Abu Jahal, kuma manzo Allah fushi yayi fada, ya ce sai dai in zai zaki Nana Fatima ya je auri yar Abu Jahal. Ba yadda za a yi a haɗa yar manzon Allah da yar maƙiyin Allah a guri ɗaya. Kaga wannan bai sa ce sai jana Ali yayi ridda ba, tunda manzon Allah ya fushi. Da haka sai dole ana bambanta tsakanin abin da yake na mutuntaka, tsakanin abin da aka gina dan addini. Idan an yi gaba da Sayyidina Aliyu, an ƙi shi dan addini, dan shi sahabi ne, mutum yayi gaba da shi game da suke gaba da Abubakar da Umar, to ya zama wannan shine abin da ake magana, mutum ya zama munafiki, in ma ya tafi zai iya kai kafirci. Abul Abbas Al-Qurtubi cikin littafin sa Al-Mufhim lima ashqala min talkhis kitabi Muslim, juz'i na 2, shafi na 29, da ya zo kan hadisin ba mai kin mutanen Madina sai munafiki, ba mai son sai mumini, sai ke cewa man abghada ba'da man zakarna min as-sahaba, duk wanda ya ki waɗanda muka ambata cikin wasu daga cikin wanda muka ambata na sahabbai, yana nufin mutanen Madina radiyallahu anhum, wanda Allah ya yarda da su, min ghairi tilkal jihati allati zakarnaha, kuma ba ya ƙi su ba ne ta waɗancan fuskokin da muka ambata, balle amrin tari'in, ya ƙi waɗannan ne saboda wani abu da ya bujiro, wa hadasin waƙe, da wani abin da ya faru, min mukhalafati gharadin, ko dan sun saba wa manufarsa, aw dararin hasal, ko wata cuta da ta faru, aw nahwi zalika, to lam yakun kafiran wala munafiqan, ba zai zama kafiri ba ko munafiki. Ma'ana yanzu misali Dan mu fito da magana yadda za a gane. Sahabi sai wa mutum kuskure, tunda sahabbai suna kuskure, ba masumai ba ne. Sai wanda ya sa ya ji mutum baya son shi tunda ya mai ba daidai ba. Kun ga wannan wani abu ne ya faru ya sa baya son shi. To Qurtubi ya ce wannan ba cikin wanda za a ce ya zama munafiki, ba kuma zai zama kafiri ba. Sai ya ce li annahum radiyallahu anhum qad waqa'at bainahum mukhalafatun kaseera, an samu saɓani mai yawa tsakanin sahabbai, wa hurubun ha'ila, da ma yaƙe yaƙe kamar yadda za mu karanta. Wa ma'a zalika falam yukaffir ba'dhum ba'da, sashin su bai kafirta sashi ba. Wala hukima alaihi bin nifaq, ko wala hakama alaihi bin nifaq, sashi bai yi hukunci da munafinci akan sashi ba, lima jara bainahum min zalik, dan abin da ya faru. Ma'ana inda za ka karanta ingantaccen tarihi, sai jana Aliyu bai taba buɗe baki ya kafirta mutanen Muawiya ba, bal khawarijawa wanda manzo Allah ya faɗi za su zo, kuma sai jana Aliyu ya yaƙe su, wanda manzo Allah ya ba da sofin su. Idan an ce kafirai ne, sai jana Aliyu ya ce kar ku ce musu kafirai, kafircin suka gujewa, sai dai sun faɗa hanya ta kuskure. To idan ya zama baya kafirta khawarija, ina kuma ga wanda ba khawarija ba? Dan waɗanda suke faɗa da Sayyidina Aliyu sun fi biyu ne. Akwai ɓangaren sahabbai da almajiransu da musulmai, fitina dai da ta faru tsakaninsu. Akwai kuma khawarijawa. Khawarijawa daban, su da tare suke da shi suka fita suka kuma yaƙe shi, wanda manzo Allah dama ya ishara da cewa za a same su. To da haka wannan qadiya a nan, wannan hadisi mu bayyance shi kyakkyawan fahimta. Kin da ake nufi mutum zai zama kafiri shine kin da zai zama yaƙin shi dan addini, yaƙin shi dan sahabi ne shi, dan yana cikin Ahlul Baiti. Amma kin da abin da ya faru tsakanin su can da Muawiya da jama'ar sa ba zai sa ɗauki wannan hadisi a kafirta su da shi ba. Bisan bayani kuma ya koma littafin malamai, zai ga sharhin da malamai suke. Wala Allah ne ce to me yasa? Dalili, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai kira waɗanda suke faɗa da Sayyidina Ali munafikai ba, bal ma manzo Allah mu'minai ya kira su, mu'minai ya kira su. Wata riwaya ya kira su musulmai. Kaga manzo Allah ne ya faɗi wannan hadisi, ce ba mai kin shi sai munafiki. Can kuma wata riwaya manzo Allah yake faɗa, yake cewa ɗana shugaba ne, kuma wala Allah Allah zai sulhunta tsakanin da shi tsakanin wasu ƙungiyoyi musulmai. Kun ga manzo Allah kira su musulmai. Ashe da wannan kin da faɗan da suka yi da shi da ya sa sun zama kafirai, manzo Allah ba zai kira su musulmai ba, bal ma manzo Allah ya kira su a wani gurin muminai. Haka nan Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda, kamar yadda muka faɗa, bai taɓa kiran su munafikai ba ko kafirai. Sannan Al-Hasan ibn Ali bin Abi Talib, lokacin da ya zama khalifa aka yi mai mubaya'a, ai kaga sun yi sulhu da Muawiya, ya bashi khalifancin. To inda ya ɗauke shi kafiri, ai ba zai bashi ba. Inda ya ce ai wannan hadisi ya ce ba mai kin babana sai munafiki, kai munafiki ne, da faɗan za a ci gaba da yi, ba zai ja baya ba. Bashin da ya nuna cewa ya yarda musulmi ne. Da haka shi yasa dole malamai suke bayanin me ake nufi da wannan kiɗin. Wa minha, daga cikin hadisai da suka zo kan falalar Sayyidina Ali, an Sa'd bin Abi Waqqas, daga Sa'd bin Abi Waqqas radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Ali, manzo Allah ya ce wa Ali bin Abi Talib, anta minni bi manzilati Haruna min Musa, kai matsayinka a gurina kamar matsayin Haruna ne dangane da Musa, illa annahu la nabiyya ba'di, sai dai babu annabi bayana. Wannan shi ya ce an zo gurin, ga dalilin mu. Wannan ya nuna shine khalifa. Yana cikin dalilan da suka kafa cewa Sayyidina Ali shine khalifa bayan annabi sallallahu alaihi wasallama, cewa manzo Allah ya ce kai matsayinka a gurina matsayin Haruna ne a gurin Musa, sai dai ba annabi bayana. To amma ba a zo gurin ba, domin wannan hadisi yana da farko, ba haka manzo Allah ya faɗe shi ba, akwai dalili. Dalili, manzo Allah zai tafi yaƙin Tabuka, sai ya kira Ali bin Abi Talib ya ce ka zama khalifa na bayana, ma'ana ka zama yanzu kai ne mai kula da al'amura bayan na tafi. Da manzo Allah ya kama hanya zai tafi, sai wasu munafukai suka ce zai jira Aliyu ya tafi ya baka cikin mata da yara, da haka kamar baya san ka kaza da kaza. Sai zai na Aliyu to ya gurin manzo Allah yana kuka, shi ya Rasulullah, ya za a ka banne cikin yara da mata da wai? Sai ne manzo Allah yake cewa amma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa, ba za ka yadda ka zama matsayinka ba kamar matsayin Harun a gurin Annabi Musa? In ka karanta Alkur'ani, da nan Musa zai tafi gana da Allah, me ya ce wa Annabi Harun? Ce akhlifni fi qaumi, ko ka zama madadina cikin mutane na. To kai ma ka zama irin wannan. Sai malamai suka ce inda khalifanci ake nufi, to ai Harun a tarihi ya riga Annabi Musa barin duniya. Kaga ba maganar in ka ce a'a yana nufin ɗani da ɗani, matsayin Haruna shine matsayin shi, kamar matsayin Aliyu shine matsayin Haruna a gurin Musa, mu ce maka to Harun ya riga Annabi Musa wafati a tarihi. Kaga ba magana khilafa kenan. Sana abu na biyu, sahabbai da manzo Allah yake bari a gida in zai tafiya, ba Aliyu bin Abi Talib kaɗai ya bari ba. Akwai lokacin da ya bar Abdullahi bin Ummi Maktum, akwai lokacin da ya bar wani, ya bar wa, ya bar sahabbai da yawa. Su ma inda dalili ne na cewa an bar su zama khalifobi bayan manzo Allah, to da su ma da ya taso bayan wafatin manzo Allah su ce mu ya kamata mu zama khalifobi. Da haka suka ce a cikin wannan babu dalilin da yake nuna cewa wannan. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah cikin Minhajus Sunna ya ce in an kamanta wani abu da wani abu ana nufin ta kowane ɓangare ba. Yace ai manzo Allah ya kamanta Sayyidina Abubakar da Annabi Ibrahim, ya kamanta Sayyidina Umar da Annabi Musa, amma ai ba yana nufin ta kowane jawanib ba, yana nufin ta wani ɓangare. Kuma ko da yanzu a magana a zance haka in ka ce wane ya kama da wane, ba kana nufin da tsawo da yanayin halitta da magana da ɗabi'u da komai ba, akwai gurin da sun bambanta. Ce to da haka in an ce wane kama da wane ba ana nufin a komai 100% ba. Da haka nan manzon Allah ma ce illa annahu la nabiyya ba'di, babu annabi bayana. Wa minha, daga cikin waɗannan falala wanda ta zo kan Sayyidina Aliyu kadai, an Zaid bin Arqam qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce man kuntu maulahu, wanda na zama masoyinsa abin kaunarsa, fa aliyun maulahu, to Aliyu ma masoyin shi ne abin kaunarsa. Kalmatul maula su shi'a suna fassara ta a matsayin shugaba, jagora. Amma wannan hadisi baya na nuna Sayyidina Aliyu shine khalifa bayan annabi ba, domin kalmar maula Ibn Taymiyyah ce kamar kalmar wali ce. Allah ce inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu, sai Allah ce wallazina amanu allazina yuqimuna as-sala. Kun ga a nan wilayar duk mu'mine ma suna ciki. Da aka ce nan maula ana nufin masoyi wanda ya zama mai ƙauna. To in dai manzo Allah abin kaunarka ne, to sai jina Ali ma abin kaunarka ne. Bai kamata kai fushi da shi ba, ko kai gaba da shi, ko kai ma'ana iyayya da shi. A cikin Minhajus Sunna wurare da dama Sheikhul Islam ya ba da amsa. Kuna iya zuwa ku duba ku karanta dangane da waɗannan hadisai, domin duk sun kama hujja da su shi'a wajen nuna cewa Sayyidina Aliyu shine khalifa. To amma dai malamai sun ba su amsa. Akwai wata malala da ya kamata mu ambata wanda suke yawan faɗa, su ce ai Sayyidina Aliyu a cikin Ka'aba aka haife shi. Suna cewa an haife shi a Ka'aba. Alal haƙiƙa babu hadisi sahihi da ya zo da haka. Inda suka samu wannan magana a cikin littafin Al-Hakim ne, An-Naisaburi, littafinsa Al-Mustadrak, ya ka riwaya. A cikin riwayar take cewa babu wani wanda aka haifa a cikin Ka'aba sai Hakim ibn Hizam. Da ya kawo wannan riwaya din sai ya ka ƙarshe Al-Hakim sai ya ka maganar Abu Mus'ab Az-Zubairi, ɗaya daga cikin malamai wanda ya fati shekara ta 236. Sai wannan Abu Mus'ab Az-Zubairi yake cewa bayan shi wannan sahabi Hakim ibn Hizam shi aka haifa a cikin Ka'aba, walam yulad qablahu wala ba'dahu fil Ka'abati ahadun, banda shi ba da aka haifa a cikin Ka'aba. Sai Al-Hakim ya ce wahima Zubairi, Az-Zubairi yayi kuskure, ya zo a ruwayoyi an haifi Ali bin Abi Talib cikin Ka'aba. Iya wannan magana Hakim yayi. To sai suka tafi ta, sai suka ce a Ka'aba aka haifi Ali bin Abi Talib. To na farko dai wannan magana ta Al-Hakim kun ga ta saba da magana da ya hakaito ta Az-Zubairi, Abu Mus'ab Az-Zubairi. Abu Mus'ab Az-Zubairi babban malami ne, sika ne, kuma yana cikin masana tarihin Larabawa. Tunda ya ce shi yana cewa lam yulad qablahu wala ba'dahu, gabanin Hakimu bin Hizam ba wani wanda aka haifa, ko bayan shi ba wani wanda aka haifa cikin Ka'aba. Shi kuma Hakim ya ce sai Jina Ali ya haife shi a Ka'aba. Kun ga mun samu maganganu guda biyu. Magana wannan malami mutaqaddimi kuma ya fi ma kusa da zamanin, tunda shi cikin karni na uku ya rasu, 236. Imam al-Hakim kuma in ban manta ban wahami ba cikin karni na biyar zuwa karni na huɗu ya rayu. Kun ga wancan ya bi shi kusa da lokacin. To sai malamai suka ce an samu ta'arud. Sannan na biyu, magana Hakim da ya kawo ba wani sanadi da ya zo ingantacce tabbatar da wannan. Akwai riwaya da ta zo cikin wani littafin wani malami a Manaqib Ali bin Abi Talib, wani malami da ake kira Ibn al-Maghazili. To amma wannan riwaya ce cike take da majahil, ba ta da inganci akan wannan kissa din. Da haka dai babu ingantacciyar riwaya da ta tuna da ta tabbatar da Sayyidina Ali cikin Ka'aba aka haife shi. Kuma suka ce ko da riwayar ta tabbata ala taslimul jadali, mu tafi cewa ta tabbata a Ka'aba aka haife shi, wannan baya nuna cewa daban yake da kowa. Ma'ana mujarradin wannan ba nuna cewa daban yake da kowa, domin inda falala ce da ke nuna mutum zai fita daban da kowa, da sai a haifi manzo Allah a cikin Ka'aba. Amma manzo Allah ba na aka haife shi ba, ba a cikin Ka'aba aka haife shi ba. Da haka suka ce wannan kadai baya sa ya zama ya fi kowa, in ma mun tafi kan cewa riwayar ta inganta. Sai mala ya ce saniyan, abu na biyu, ma alil baiti, falalar Sayyidina Ali da ta zo tare da sahabbai, ma'ana inda falalar shi ta zo tare da alil baiti, tunda shi yana cikin alil baiti. Bal Ibnu Taymiyya ma yana cewa shine sayyidu alil baiti, in ka cire Annabi sallallahu alaihi wasallama ba mai daraja da kima kamar shi. To da haka duk wata riwaya da ta zo ta nuna falalansu, to Sayyidina Ali yana ciki. Minha an Zaid bin Arqam radiyallahu anhu qala, ya ce khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi ghadirin, manzo Allah yayi mana huduba a wani tafki wajen wani taruwar ruwa, yud'a Khumman, ana kiran shi Khum, baina Makkata wal Madina, tsakanin Makka da Madina. Fa qala, sai manzo Allah ce ayyuhan nas, ya ku mutane, inni tarikun fikum as-saqalaini, inni tarikun fikum as-saqalaini, zan ban muku nauyaya guda biyu. Ahaduhuma, na farkon su, akbar min al-akhar, ya fi ɗayan nauyi. Fa zakara kitab Allah, sai ya ambaci littafin Allah, shine nauyin na farko. Wa hadda alaihi, ya kwadaitar akan riko da Alqur'ani. Summa qala, sai manzo Allah ce wa ahlu baiti, da iyalan gidana. Uzakkirukumullah fi ahli baiti, ina tuna muku Allah cikin iyalan gidana. Uzakkirukumullah fi ahli baiti, ina tuna muku Allah cikin iyalan gidana, ku kiyaye haƙƙin su. Qila li Zaid bin Arqam, sai aka tambaye Zaid bin Arqam, wa man ahlu baiti, su waye iyalan gidan manzon Allah? Qala, sai ce allazina hurimu sadaqa, wanda aka haramta su ci sadaka. Alu Aliyin, iyalan gidan Aliyu. Wa alu Ja'farin, da iyalan gidan Ja'far. Wa alu Aqilin, da iyalan gidan Aqil. Wa alu Abbas, da iyalan gidan Abbas. Qila li Zaid, sai aka ce Zaid bin Arqam, a kullu haula'i min ahli baitihi, duk waɗannan suna cikin iyalan gidan shi? Qala na'am, ya ce eh. Wannan hadisi yana cikin Sahihi Muslim. Da haka wannan hadisi yana gwana mana falalar Sayyidina Aliyu Ibnu Abi Talibin, Allah ya ƙara masa yarda. Sai shi a ce to wannan hadisi ai shi ya nuna cewa mazhabar Ahlul Baiti za a riƙe, tunda manzo Allah ya ce zai bar mana nauyaya guda biyu, littafin Allah, sai ce wa ahlu baiti. To a nan a gurin sunna ba bambanci tsakanin abin da sahabbai suke kai da abin da Ahlul Baiti suke kai. Abin in ka riƙe abin da Sayyidina Abubakar da Umar da Usman da sauran sahabbai suke kai, to ka yi riko ne da abin da iyalan gidan manzo Allah suke kai. Da haka ku ne kuke ganin da bambanci. Inda zaka gane haka, Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, in ka je karanta tarjamarta, cikin malamanta, a cikin almajiranta za ga akwai Ahlul Baiti. Ja'far Sadiq, limamin yan Shi'a na shida, malamin Imamu Malik ne. Kaga kenan yanzu in ka bi Imam Malik zai sada ka da Ja'far Sadiq, dan ma Imam Malik ya karatu a gurin shi, bal ma in ban manta ba malamin Abu Hanifa ne. Kaga kenan Abu Hanifa almajirin sa ne. Sannan kuma ya koyar da yawa daga cikin malaman sunna. Sannan in kana karanta tarjaman malaman sunna da yawa, za ga cikin malaman su akwai iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka ɗau tarjama Ali bin Abi Talib ka karanta, ka ga su waye almajiransa, za ga dai duk malaman sunna ne. Ma'ana ina nufin sauran sahabbai da tabi'ai waɗanda sunna suke kama hujja da su. Da haka kenan ba wani abu ne daban a ce ga mazhabin Ahlul Baiti daban, ga mazhabin sahabbai daban. A'a, da abu ɗaya ne. Wanda ya raba to shine bai bi tabarkin su ba. Wanda zai raba ya ce mazhabin su daban nashi daban, to wannan bai bi tabarkin, bai bi wannan wasiya ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan suka ce a nan manzon Allah abin da yake nufi da ahli baitihi shine ya fassara mana cewa uzakkirukumullah fi ahli baiti, ina tuna muku Allah dangane da iyalan gidana, ma'ana ku kiyaye danganan, ma'ana mutuncin su da kimar su da darajar su. Shi yasa ba su samu matsala ba Da rigima tare da manya-manyan sahabbai. Sai jana Abubakar duk da abin da ya dogara da shi hadisi ne wajen rashin raba gadon manzon Allah, hadisi ya dogara da shi, amma duk da haka sai da ya je gidan na Fatima ya nusashe ta, ya gaya mata har sai da ta gamsu, saboda kiyaye wannan wasiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana cewa wallahi in sada zumuncin manzon Allah ya fi soyuwa guri na kan in sada zumunci na. Mun karanta da ku kila ko mun faɗa a bayani, sai jana Umar da ya zo zai sanya kuɗin da ake ba wa kowane mutum. Kowane mutum a zamanin sahabbai ana bashi wani daga baitul mali. Da ya tashi sai ya sa iyalan gidan annabi rabansu daban ne, sai jana Umar rabansu daban ne. Har Abdullahi dan Umar yake ganin ya za a ba Hassan ko Al-Hussein kasan da ya fi nashi, alhali shi ya girme su, alhali shi waye. Sai jana Umar ya ce saboda darajar su da kimar su. Kaga wannan ya nuna kenan zama lafiya suka yi da su. Sannan kaga inda akwai faɗa tsakanin su, sai jana Ali ba zai aura sai jana Umar yarsa ba, ba zai bashi ba. To duk wanda yana gwada mana ashe abu ɗaya ne, wanda yake so ya riko da mazhabin Ahlul Baiti shine ya riko da abinda sahabbai da tabi'ai da a'immatul huda suke kai. Wannan iya riko shine riko da mazhabin Ahlul Baiti. Amma wanda zai kama wani abu daban, zaka tarar mazhabin Ahlul Baiti daban, a inda suka dosa daban. Akwai rubuce-rubuce ma da malamai suke, misali in ka ɗauki Ja'far Sadiq, yana cikin masu karatu da ilimi a cikin Ahlul Baiti. In ka bi maganganunsa da aka tattara, aka yi dirasa, aka yi muwazana, sai aka tarar cewa yawancin maganganunsa ingantattu daidai suke da maganganun malamai na sunna, ba wani abin da ya saba. Wato dirasa ta ilimi tana gwada hatta hadisai da suke cikin littattafan sunna. In ka tafi littattafan shi'a din waɗanda suke dogara da su, sai ka zama akwai irin waɗannan hadisai birjik a ciki waɗanda suke dangana su ga Ahlul Baiti. Hatta a babin aqida in ka koma za gani akwai wanda ya dirasa hadisan Abu Huraira da shi'a suke ta zagi suna bi, sai ya ɗebi hadisan shi, sai ya ɗauko na farko dai yawancin hadisan Abu Huraira ba shi kaɗai rawaice su ba, akwai sabai da sarauki irin wannan hadisi. Na biyu kuma ya koma cikin ruwayoyin su ma sai tarar suna da irin waɗannan fatoyi da maganganu da yawa da suke gwada haka. Da haka nan wannan hadisi yana gwada mana daraja da kima da falala ta ahli baitin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga anan Zaid bin Arqam yace iyalan gidan manzon Allah sune alu aliyin, iyalan gidan Ali, wa alu Ja'far da iyalan Ja'far, wa alu Aqil da iyalan Aqil, wa alu Abbas. Duk wannan suna cikin iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka yace waɗannan ma waɗanda da aka haramtawa cin sadaka. Wannan hadisi na Ghadir Khum yana cikin hadisan da shi suka kumbura shi, suka yi rubuce-rubuce tuma-tuma a kan shi, suka buɗe ruwayoyin, suka shigar da abubuwa da yawa. Amma in ka koma ruwayar ingantacciya za ga duk abubuwan da suke faɗa babu a ciki. Suna yin wata ɗabi'a ɗaya, duk wanda yake sauraron su ko yake karanta littafan su ya lura da wannan. Kun ga wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim, hadisin Ghadir Khum ɗin nan yana cikin Sahihi Muslim kamar yadda nan ma malam ya gwada. To in suka tashi rubutu akan hadisin, idan suka kawo shi za su ƙara wasu lafazai a ciki. A can ƙasa wajen bayani sai su ce Muslim ma ya rawaito shi. Kai sai ka ɗauka yadda suka kashi haka Muslim ya rawaice shi, alhali Muslim shi ga yadda ya rawaice su kuma da ƙara-ƙara. A ƙa'idan malaman hadisi, idan ka kawo hadisi in ka ƙara wani lafazi, to in ka zo yin bayanin takhariji sai ka ce lafazi na ɗaya da na ƙara wane ne fitar da shi, na farko wane ne. Za mu ga Shekul Albani yana haka cikin Ahkamul Jana'iz, yana yi a cikin Sifar Salatin Nabi, ma'ana littafan sa haka in ya sa bracket sai ya ce to ƙari na farko na wane ne, saboda wannan ita ce amana ta ilimi. To su ba su da wannan amana ta ilimi din, musamman karanta littafin Al-Muraja'at na Abdul Hussein Al-Musawi, yana iya irin wannan da yawa. Karanta littafin Muhammad Tijani As-Samawi sun mata daitu, ya yi irin wannan da yawa, bal shi yana ma yin ƙarya, ya ka hadisi ce yana Bukhari, ka je ka tarar baya Bukhari. Wannan kuma sima ce bariza ta duk ɗan bid'a. In dai yayi nisa a bid'ar ya tafi a ciki, ya zama gogarma a cikinta, yana kira, ya zama gogaggen mai wa'azi a cikinta, to za ka tarar cewa yana budawa, yana shigar da wasu abubuwa. Sai ka hadisi ce yana Bukhari kuma ƙarya yake, zai ce yana Bukhari kuma ƙarya yake, ce yana Muslim kuma ƙarya yake. To wannan duk sibobin su ne, yana da kyau ku kula da wannan. Mu karasa hadisin guda ɗaya. Wa minha, daga ciki, an Aisha radiyallahu anha qalat kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ghadatan, manzo Allah fito wata safiya, wa alaihi mirdun murahalun, yana sanye da wani mayafi ko gyauto murahal wanda yake da alamomi.
Wannan in ka kalma almirtu jam'in ta ita ce almurut. Suka ce aksiyatun min sufin, tubabi ne na ma'ana auduga ko na alhariri, kuma ana ɗaure jiki, ana ɗaura kamar zani ne. Sai kuma in ka haɗa ka ce kamar da ta ce nan mirɗin murahal, in ka duba Lisanul Arab za ga ya ce wa mirɗin murahalun izaru khazzin fihi alam. Mirɗin murahal ana nufin ma'ana tubafi ko gyauto wanda yake yana da zane-zane a jiki shine. Wasu kuma suka ce a murahal nisba ce zuwa ga wasu abubuwa da ake kawa, wasu mayafai daga garin Yaman. Almuhim dai a nan ana nufin mayafi ko bargo. Fa adkhala aliyan, sai ya sanya Aliyu, wa Fatimata, ya sanya Fatima, wal Hasana, ya sanya Al Hasan, wal Husayn, ya sanya Al Husayn. Summa qala, sai ya ce inna ma yuridu Allah, kadai ku sani Allah yana nufin li yuzhiba ankum rijsa, ya tafiyar da kazanta da gare ku ahlal baiti ko iyalan gida, wa yutahhirukum tathhira, ya tsarkake ku tsarkakewa. Ma'ana manzo Allah ya lulluɓe su ya karanta wannan aya, yana gwada wannan aya ta hada waɗannan mutane din. Anan ne shi suke cewa to wannan hadisi ya nuna matan manzo Allah ba sa cikin Ahlul Baiti dan ba sa cikin bargon. To amma in muka ɗauka yadda suke faɗa muka ce mun yadda duk wanda yake cikin bargon nan Ahlul Baiti ne, to su ma da yawa daga cikin Ahlul Baiti din ba za su shiga ba a gurin su. Ya za su shiga mana da Muhammad al-Baqir? Ya za su shiga mana da Zainul Abidin? Ta ya za su shiga mana da wani? Tunda manzo Allah iya waɗannan ya ware. Da haka wannan da manzo Allah suka ce ba takhsisi manzo Allah ya ba. Waɗannan da manzo Allah ya lulluɓe su ba yana nufin su kaɗai ba ne Ahlul Baiti. Ai kun ga a ciki ba Zainab ko ƴar manzon Allah, ba ma'ana Ruqayya, ba Ummu Kulsum, duk ƴaƴan manzon Allah ne. Kuma ba ƴaƴansu ko mana aka ce ba Umama wadda take yatta. To kaga nan a nan ba Abdullahi dan Abbas, ai shi ma dan faffan manzon Allah ne. Ba Ja'far a ciki, ba ƴaƴan Ja'far. To idan muka ce wannan taksisi ne, to za mu kuntata Ahlul Bait zama cikin iya wani adadi kaɗan. To da haka wannan manzo Allah ya fassara aya da su zikiru ba'd al'am ne, kamar aya ta ƙunshi mutane da yawa amma ga wasu daga ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata. Ana ya kamata mu tsaya, abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya gafarta mana. Wallahu ta'ala. Ya ga manzon Allah, aka ce ya ka gan shi, ya sibata yadda manzon Allah yake, a ce to shi ka gani. Amma in ya kawo ta siba daban, to wannan ba manzon Allah ya gani ba. To sai jana Usman ya san manzon Allah, kun ga ba zai yiwu wani ya zo ce mai shine manzon Allah ba. Ya ga sai jana Abubakar da Umar suna cewa ka zo ka sha ruwa wajen mu, kuma sai waye gari a rana aka kashe shi. Wannan alama ce ta kyakkyawan makoma, cewa zai koma ma'an nabiyina was siddiqina was shuhada was salihin. Allah ya ce wa hasuna ulaika rafiqa. Wannan riwaya din tana cikin littafin Ibn Sa'ad cikin At-Tabaqat, da Abu Ya'la cikin Al-Maqsadul Ali, da Imam Al-Bazzar in ka duba Kashful Astar, da Tarikh Dimashqa na Ibn Asakir da sauran littafai. Wanda malam yana cewa an aka hada hanyoyin waɗannan ruwayoyi din, ruwayoyi ne ingantattu. Da haka Sayyidina Usman ya tabbata ya gani. To masu kewaye gidan Sayyidina Usman suna kewaye gidan har ranar Juma'a, wayewar garin Juma'a, 12 ga watan Zulhijja shekara ta 35 bayan hijira. 12 ga watan Zulhijja 35 bayan hijira. A wannan lokacin Sayyidina Usman yana zaune a cikin gida tare da shi da adadi mai yawa na sahabbai waɗanda suka zo don su kare shi, a waɗanda suke so su kare shi daga waɗannan azzalumai. A cikinsu akwai Alhassan ibn Ali, akwai Abdullahi Ibn Umar, akwai Abdullahi ibn Zubair, akwai Abdullahi ibn Amir ibn Rabi'a, akwai Muhammad ibn Hatib, akwai Marwan ibn al-Hakam, akwai Kasir ibn Salt, akwai Na'ila bintul Farafisa, wannan matarsa ce, akwai Kinana maula Safiya radiyallahu anha. Duk waɗannan mutane suna cikin zaune tare da shi, suna jiran su ga me zai faru, kuma suna da niyyar su ga sun kare shi. Kun ga duk waɗannan mutanen da na ambato sahabbai ne na manzan Allah agalabin su, kuma sun zo su kare Sayyidina Usman. Da ma wasu daga cikin Bani Adi ibn Suraqa. Sayyidina Usman a lokacin yana ta cewa su fita, su fita, yana hana su, yana cewa ku ƙyale ni. Su kuma sun dage kan sai sun kare shi, sun dage sai sun kare shi, kuma yana cewa ku ƙyale ni, ku ƙyale ni. A ƙarshe dai ya samu ya gamsar da su, suka fita suka bar shi daga shi shi kadai a gidan, sai wanda suka kewaye gidan. Tunda su waɗanda suka zo sun zo kashe sai jira Usman ne, duk wani wanda zai shiga ya fita in ba shi ba ruwansa da shi. Da haka waɗannan suka fita.
Sayyidina Usman daga shi sai iyalan shi, ba kowa tare da shi, ba wani wanda zai kare shi. Ƙarshe ma wasu suka ce a wata riwaya tashi ya buɗe ƙofar gidan, yana ganin waɗannan mutane suna kewaye da shi. To bayan waɗannan sun bata sai ya ɗauko Alƙur'ani ya buɗe yana karantawa, a lokacin kuma yana azumi. Sai wani daga cikin mutanen da suka kewaye gidan sai ya shigo, ruwayoyi ba su ambaci waye ba. Da ya shigo da Sayyidina Usman ya gan shi sai ya ce tsakanina da kai littafin Allah, mu sanya littafin Allah ya mana hukunci, ka faɗi laifin da ne na cancanta a kashe ni a cikin Alƙur'ani. Sai wannan mutumin ya fita, ya ƙyale Sayyidina Usman. Yana juyawa sai wani ya shigo. Wani yana shigowa suka ce wani mutum ne daga Bani Sadus. Mu kuma ta ba a littafin cikin wanda suka kashe Sayyidina Usman an ce wani mutum ne daga ana mai laƙabi da Al-Mautul Aswad min Bani Sadus. Da ya zo sai ya shaƙe Sayyidina Usman, ya shaƙe shi sosai, ya ce sai da ya ga kamar ya fara kakarin mutuwa, sannan sai ya ɗaga takobi ya dake shi. Sayyidina Usman ya sa hannu ya kare, sai ya yanke masa hannun. Wannan mutumin shine mubashara kashe Sayyidina Usman. Sayyidina Usman ya ce wallahi wannan hannun da ka yanke shine farkon hannun da ya fara rubuta ƙananan surori na Alƙur'ani. Domin Sayyidina Usman yana cikin masu rubuta wahayi. Yace yana rubuta wahayi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to wannan hannun da ka yanke yana cikin hannun da ya fara rubuta wahayi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin Alƙur'ani yana gaban shi. Kun ga wanda ya nuna an tattara Alƙur'ani a lokacin, tunda tun zamanin Sayyidina Abubakar aka yi. Da haka sai ya zamana wannan hannun da aka yanke jini yana fallatsa, sai ya faɗa kan wannan aya fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq fa sayakfikahumullah wa huwa samiul alim. Wasu na cewa ba wannan mutum ba ne kashe shi, wani mutum ne da ake kira Rumanul Yamani, ya daki Sayyidina Usman da wata sanda. To amma wannan wanda ya fi inganci shine wancan, kamar yadda za mu zo mu ƙara bayani a kai. Don haka suka kashe Sayyidina Usman, Allah ya ƙara masa yarda. Sun masa kisa na gilla. Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, duk lokacin da ya tana irin yadda aka kashe Sayyidina Usman sai ya ta kuka, ya ta kuka har yana shisheka saboda irin kisan gillar da aka yi masa. Haka suka kashe Sayyidina Usman. Sun kashe shi a wannan shekara ta 35, kusan kamar ijma'in malaman tarihi haka ne. Akwai wanda ya ce shekara 36, amma mafi yawancin maganganun malamai, manya-manyan malamai da tabi'ai da waye, duk sun tafi kan shekara ta 35 ne bayan hijira. A wane wata? Watan Zulhijja. Shi ma ba a yi saɓani ba. A wace rana? Ranar da aka yi saɓani da a nawa ga wata a cikin wannan wata ɗin. Wasu sun ce 8 ga wata ne, ma'ana ranar tarwiya kenan, ranar da alhazai suke zuwa Mina, 8 ga watan Zulhijja. Wasu suka ce abin ya faru ranar sallah, yawman nahar. Wasu suka ce abin ya faru ne a ranar da alhazai suke barin Mina, 14 ga wata kenan. Wasu suka ce ya faru ne lissitti ashara baqina min Zulhijja, ma'ana saura 14 ga wata kenan ko kuma 15 ga wata, 13 kai ko 14 ga wata. Amma dai magana da tafi inganci ya faru ne 12 ga wata, kamar yadda muka ambata a baya. Wannan shi ya fi inganci idan mutum ya haɗa ruwayoyin da maganganu ɗin. A wace rana ne? Wasu ka ce ranar Juma'a ne. Wannan shine mafi yawan maganganun malamai kamar Nafi Maula bin Umar, Makhrama ibn Sulaiman, Hisham al-Kalbi, Muhammad bin Umar al-Waqidi, Mus'ab ibn Abdullah az-Zubairi, Khalifa ibn Khayyat al-Usfuri. Duk waɗannan malaman tarihi ne da malamai cikin magabata duk sun ce ranar Juma'a abin ya faru. Wasu suka ce ya faru ranar Litinin, wasu suka ce ya faru ranar Laraba, amma magana mafi rinjaye abin ya faru ranar Juma'a ne, dan shine kauli jamhur. A wane lokaci? Nan ma an yi saɓani. Wasu suka ce da safe, bayan wasu suka ce hantsi ya ɗan ɗaga, wasu suka ce da la'asar ne, amma dai abin da ya fi rinjaye da safe ne abin ya faru. Shekarun sa nawa yayin da aka kashe shi? Babu wata riwaya ingantacciya kamar yadda mai littafin yake faɗa da ta iyakance shekarun Sayyidina Usman da aka kashe shi, sai dai an samu maganganu daban-daban.
Har Imam Tabari ya ce malamai ma magabata sun yi saɓani cewa shekarun Sayyidina Usman nawa. In ka tattara maganganu, malam ya ce ya samu magana ta kai 15. Wasu suka ce yana ɗan shekara 63 a kashe shi, wannan magana tana da rauni. Wasu suka ce yana shekara 70 da ‘yan kai, ba su faɗi ‘yan kan ba. Wasu suka ce yana shekara 75, wasu suka ce yana ɗan shekara 80, wasu suka ce ya haura 80, wasu suka ce yana ɗan shekara 80 zuwa 90, wannan ɗan tsakanin, ma'ana daga 80 zuwa 90, bai kai dai 90 ba. Wasu suka ce yana ɗan shekara 81, wasu suka ce yana ɗan shekara 82. Wannan shine ƙauli jamhur. Jamhurin malamai sun ce yana da shekara 82, kuma shi ya birin jaye a cikin maganganun da aka yi, musamman in ka auna da kashe shin da aka yi da shekarar da aka haife shi da shekarar da ya bar duniya. An haife shi a bayan shekarar giwa da shekara 6. Kun ga manzo Allah ya girme da shekara nawa? 6. Manzo Allah ya haife shekarar giwa, shi kuma bayan shekarar giwa da wata 6 ya rasu, ya yi shahada kamar yadda muka ambata 35 bayan hijira, shekara 35 bayan hijira, ma'ana shekara ta 8 kenan, shekara 35 bayan hijira. To in ka cire shekarun haihuwarsa har zuwa inda yi, za a ga cewa za ka gane shekarun da ya shahada. Kun ga an aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɗan shekara 34, ko manzon Allah yana shekara 40 aka aiko shi. Manzon Allah ya yi shekara 13 yana da awa a garin Makka. Ko ga in ka ɗauki 13 da manzon Allah ya ka ƙara kan 34 da Sayyidina Usman yake da ita, zai baka nawa? 40 da nawa? Da 4 ko da 7. To sannan sai ka ɗauko shekarun da manzon Allah ya yi a Madina, ya yi shekara, manzon Allah ya yi wa baki shekara ta 11. Ko kuma kurin ka ɗauki shekaru bayan hijira, an ce shekara 35 bayan hijira. To manzo Allah ya yi wa baki a shekara 11, sai jina Abubakar ya zo ya yi 2, sai jina Umar ya zo ya yi 10, sai jina Usman ya zo ya yi 10 na khalifanci. In ka haɗa dai shi zaka ya baka shekara 80 da wani abu. Shi yasa ya haura shekara 60 da wani abu. Shi nan malam ya rinja ya kai shekara 82. To wannan shine shekarun da aka kashe. Kun ga ya zama dattijo babba. Da mai kisa zai haƙuri, wanda ya kashe ma zai mutu da kanshi. Law sabara al-qatil lamata al-maqtul. In duk wanda kake nufin ka kashe kuma ba kashe shi ba zai mutu. Domin wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khulda, ba wani wanda Allah ya rubuta wa dawwama. Waye kashe Sayyidina Usman? Mun kawo maganganu kamar yadda muka karanta, mala ya kawo maganganu. Wasu ce a kamar yadda malam ya kawo, wasu ce wane, wasu ce wane, amma dai magana mafi inganci wannan mutumin da ake masa laƙabi da al-mautul aswad shine ya kashe Sayyidina Usman, Allah ya ƙara masa yarda. Irin waɗannan mutane ma ko cikakken tarihi ba za ka samu suna da shi ba da littattafai. Irin waɗannan azzalimai da 'yan tawayen, sai dai ka ja ambaci sunansu da irin ɓannar da suka yi, amma ba wani cikakken tarihi na wani abin da ma'ana na a zo a gani ba. Babu maganar gaskiya kamar da muka ambata na tuhumar sahabbai cikin wannan aiki. Wanda ma ake cewa da shi aka kashe Sayyidina Usman, ana cewa wai Muhammad ibn Abi Bakar. Muhammad ibn Abi Bakar ɗan gidan Abubakar Siddiq ne. Ya rayu a gidan Sayyidina Ali bin Abi Talib. Ya zo ya yi agolanci a gidan Sayyidina Ali bin Abi Talib, domin matar Sayyidina Abubakar bayan rasuwar shi Sayyidina Ali ne ya aure ta, wadda da mata ce ta Ja'far. Bayan Ja'far ya yi shahada, Sayyidina Abubakar ya aure ta. Bayan Sayyidina Abubakar ya yi shahada, ya afwan, bayan Sayyidina Abubakar ya yi wafati, Sayyidina Ali bin Abi Talib ya aure ta. Ita ce Asma'u bintu Umaysi. To da haka wannan yaro ya taso a gidan Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sai wasu ke cewa ai da shi aka kashe Sayyidina Usman. Har ma zaka je wasu ruwa ana cewa ya kama gemun Sayyidina Usman. Ba ma magana bai inganci, ruwayoyi ingantattu, waɗancan ruwayoyi ne da ba su inganta ba. Ruwayoyi ingantattu sun zo sun nuna cewa ma ya shigo, tabbas za a kashe Sayyidina Usman ya shigo. Da Sayyidina Usman ya gan shi, ya mai magana, sai ya fita, bai ƙara cewa komai ba, bai ƙara shiga ba. Ma'ana da ya shigo da Sayyidina Usman ya yi mai magana, da ya fita sai ya ji nauyi, ya ji kunya, da ya fita bai ma, suka ce a riwayan ma daga nan bai ƙara shiga cikin harkar, bai fita ya kama gaban shi. Da haka bai inganta a ce wai shine ya da shi aka kashe Sayyidina Usman ba, wannan bai inganta ba.
Akwai shi ba da zaka je shi a sana cewa ku gaya mana inda kabarin shi yake. Ai ba a san inda kabarin shi yake ba. Wasu masu ce an binne shi can wani guri na wani Bayahudi. Maganganu ne daban na suka. To ba ruwayoyi ingantattu da suka zo suka yi tafasilin jana'izar shi, amma ruwayoyi masu rauni wanda in ka haɗa su raunin su ba mai yawa bane, za su tashi juna, su nuna cewa Sayyidina Usman an masa sallah kamar yadda ake kowa. Malik ibn Abi Amir yana cikin wanda ma suka ɗauga wasu zuwa binne shi. Sayyidina Usman, Allah ya ƙara masa yarda, an binne shi a cikin wani lambu daga cikin lambunan Madina, wani guri da ake kira Hush Kaukab. Hush Kaukab ɗin nan wata gona ce, wani guri ne kusa da Baqi'a, bal yanzu ma gurin ya shigo cikin Baqi'a. Da wannan littafi yake ce mana idan yanzu ka je Baqi'a, wannan gurin na Hush Kaukab a yanzu yana cikin Baqi'a. In ka je ta arewa maso yamma na Baqi'a, kusa da wani guri da ake kira Waqfu Bani Amir, ta nan ɓangaren nan ne gurin da aka binne Sayyidina Usman, wanda yanzu ya zama yana Baqi'a. Ashe yanzu zamu ce an binne Sayyidina Usman a Hush Kaukab, amma a yanzu yana Baqi'a, kabarin shi yana Baqi'a. Duk da wasu suna cewa ba a yi mai sallah ba, wasu ruwayoyin na wanda ba su inganta ba, an hana a yi mai sallah, 'yan tawaye sun hana a yi mai sallah, da haka ba a yi mai sallah ba, haka aka je aka binne shi kaza. Ka kaddara ma ko da wannan ruwayoyin sun inganta, ai ba bane da zai kushe Sayyidina Usman, domin azzalimi ne suka kashe shi. Mutum dama ya bada hannun wanda suka kashe shi, ai za su damu su yi mai sallah. In suka kashe shi, ai kullum abin da za su yi za su je su siyar su wannan. Da ko da waɗannan ruwayoyi sun inganta, ba za su zama abin suka ga Sayyidina Usman, Allah ya ƙara masa yarda ba. Bare ma kuma su inganta ba, ya tabbata cewa an mai sallah, wanda ya yi mai sallah suka ce shine Jubair, ko kuma waɗanda suka yi mai sallah akwai Jubair bin Mut'im, akwai Hakim ibn Hizam, akwai Huwaitib ibn Abdul Uzza, akwai Zubair ibn al-Awwam, akwai Malik ibn Abi Amir, akwai Marwan ibn al-Hakam, akwai Miswara ibn Makhrama, akwai Niyar al-Aslami, akwai Abi Jahm ibn Huzaifa al-Adawi, akwai matarsa shi Sayyidina Usman Na'ila bintul Farabisa, da Ummul Banin da sauransu. Waɗannan duk suna cikin wanda aka kaito sun sallaci Sayyidina Usman, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya ƙara masa yarda. To wannan a taƙaice kenan na abin da ya zo na kashe shi. Idan mun kalla kamar yadda nake nanata mana anan, za mu ga wani aiki ne kurin da mutanen da suke 'yan tawaye suka yi, waɗanda kuma babu alaƙanta su da sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To daga kashe Sayyidina Umar da kashe Sayyidina Usman, yanzu duk nan gaba abin da za mu karanta za mu ga tarihi ya fara canzawa, fitintunu sun kunno. Dama Sayyidina Umar shine ƙofa, an ɓalla ƙofar. Sababin ɓalla wannan ƙofa ga abin da ya taso aka kashe Sayyidina Usman. Daga nan fitina ta ci gaba. Sayyidina Ali zai zo zama khalifa a cikin lokacin da al'umma ta rabe, al'umma a rabe take, kanta ba haɗe ke ba. Domin me? Ga Sayyidina Usman an zubar da jinin shi, danginsa da masoyansa suna cikin damuwa. In karanta Abu Huraira har shi yake yana kuka idan ya tuna saboda kisan gilla da aka yi mai. Sannan ga kuma wasu kuma za su taso yanzu su ce to a zaɓi khalifa, waɗannan dai da suka yi wannan ɓannar su zo su tare gindin Sayyidina Ali bin Abi Talib, su ce dole sai ya zama khalifa. Shi kuma ya hanga ya gani, idan ya ja da baya kiya bai san inda lamari zai kai ba. Kuma waɗannan mutanen tabbas wasu ya san cewa da su aka yi waccan ɓannar. To amma yanzu lokaci ne kuma da an shiga wani yanayi da aka yi sallama aka yi mai mubaya'a ya zama khalifa. Waɗancan magoya bayan Sayyidina Usman sun suka ce to mu yanzu ba za mu yadda da wani khalifanci ba, in har kana so mu amsa a kamo wanda suke wannan ba tsaye musu da haddi. Daga nan al'umma ta kasu gida biyu. Da abubuwan da suka faru za mu zo mu ga yadda suka faru. Amma daga waɗannan fitintunu al'amura suka fara tasowa har zuwa yau kuma ake ta samun ɓangarewa a cikin addini da fitina. Tun daga wancan lokacin ana zamani na da tafiya, fitintunu na da kunnowa. Wasu manzan Allah ya bada labari, wasu kuma manzan Allah bai bada labarin su ba, amma suna nan suna ta fitowa. Yanzu nan gaba za mu karanta khalifancin Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib idan Allah ya kai mu karatu na gaba. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka fada na kuskure Allah ya gafarta mana. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد